1445, wanda ya zo daidai da 27 ga watan 11 miladiya 2023. Muna roƙon Allah mu ɗauki sarki ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Muke ci gaba da littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa.
Amin.
Za mu tashi darasi na 337 a shafi na 151, a layi na ukun ƙarshen shafi, layi na uku a ƙarshen shafi, jumlar ƙarshe a layi. To dai amma ya koro bayanai ne akan mutum ya allaka saki da sakin matarsa da wani abu. To aka ce akwai allaka wanda in yayi a take a nan za a zartar masa da saki, ba sai abin da ya shaɗanta ɗin ya tabbata ba. To daga cikin irin waɗannan sai ce wa duk gina in amkana halan wadda awu. To a darasin da ya gabata kalmar da muka tashi cewa aubi ma la yi ulamu halan wa ma'alan. Haka nan idan mutum ya allaka saki da abin da ba a san tabbatuwansa ba a yanzu ko nan gaba, to aka ce za a zartar masa da saki. To sai aka ce wa gina za a bar shi da Allah, ma'ana a bar shi da niyyarsa. Idan ya zo ya tambayi malami in amkana halin, idan ya allaka sakin da abin da zai iya yiwa a yanzu, wadda awu kuma ya da'awan abin ya faru. Misali mutumin da ya ce in watan, misali watan Jimadal ular da ya wuce, ya ce in watan Jimadal ula da ya wuce yau a daren yau in ba ya tsaya ba matarsa ta saku. To kuma daren 30 ga wata ne, sannan kuma sama ta yi girgije, to zai iya yiwa ya gani a wannan lokacin, kuma ga shi ya da'awa. To sai a bashi da niyyarsa, ba za a ce matarsa ta saku ba a wannan lokaci, amma ta kai shi wajen alkali sai an sa ya rantsi. To wannan kenan. Haka nan falau halafa ithnani alal naqid, haka da mutum biyu za su yi rantsuwa akan abubuwan da suke kishiyan juna, wannan ya kore wannan ya tabbatar, kuma kowane ya ce yana da yaƙini in ba haka ba matarsa ta saku. To su ma za a bar su tunda suna da yaƙini, kowane za a bar shi da Allah da niyyarsa. Misali ka in kana haza guraban aw in lam yakun, kamar mutum biyu suna jayayya sun ga taso wani tsuntsu, ɗaya ya ce in wancan tsuntsun da zai taɓa ba hankaka ba ne matarsa ta saku, shi kuma ɗaya ya ce in hankaka ne matarsa ta saku. Wannan ya kore wannan ya tabbatar, in hankaka ce, in hankaka ne matarsa ta saku, ma'ana a gurinsa shi ba hankaka ba ne. Shi kuma wannan ya ce in ba hankaka ba ne matarsa ta saku, to kenan a gurinsa hankaka ne. To sun rantsuwa akan abin da kishiyin biyu, kuma kowane yana da ƙini, yana da ƙinin haka. To ba za a zartar musu da sakinsu ba, sai a ba su da halinsu. Fa in lam yadda yaqinan dulliqat, duk wanda ya irin wannan maganan bai kuma da yaƙini, to matarsa ta saku a take an. Shine in lam yadda yaƙini, in ba yana da awon yaƙini ba, in dukansu ba su da yaƙini kawai zato suka yi, to matarsu sun saku. In kuma ɗaya na da yaƙini ɗaya bai da yaƙini da ya faɗa ne, to wanda bai da yaƙini matarsa ta saku. Sai ce wala ya hanusu in allaqahu bi mustaqbalin mumtani, bai yi kari ba, ma'ana babu komai akan shi in ya allaka sakin da lokaci na gaba, bi mustaqbal da abu nan gaba ko mumtani wanda ba zai yiwu ba, ko a hankalce ko a shari'ance ko a al'adance. Kamar inda ya ce illa mastu as-sama'a, ya ce matarsa ke sakakkiya ce in na taɓo sama. To wannan a al'adance zan ma taɓa masa ba duk tsallen da zai yi. To wannan ba wani kari a gare shi.
A ra'ayin wasu daga cikin malamai an suka ce wannan ai wasa da saki, wannan ai hazalu ne. Da aka su a ra'ayin wasu malaman ma saki ya tabbata, amma shi Khalil nan ya tafi da fatan waɗanda suka ce bata saku ba ne, ba komai a kan shi. Wannan illa mastu ɗin nan duk ana juya da miran ta ɗin nan, ko illa masta, illa masti, duk ana yi. Au in sha'a hadal hajar, ya ce ke sakakkiya ne in muka je wannan dutsen in yadda, to dutse mai haɗa shi da yadda. To shi ma suka ce ba komai a kan shi, saboda ya allaka abin da nan gaba kuma zai faru. To shi ma wannan daidai irin wancan ne, akwai wanda suke ganin saki ya tabbata don wasa ne da lafazin saki. Aw lam tu'lam mashi'atul mu'allaq bi mashi'atihi, ko kuma ba a san yardan wanda aka rataye sakin da yardarsa ba. Ya ce ke sakakkiya ne in Zaidi muka je Zaidi ya yadda. To ya allaka sakin da Zaidu in ya yadda. To kuma ba a san yaddan Zaidun ba, aka je sai aka tadda ma Zaidun ya rasu. To wannan babu komai a kan shi. Ya sha bamban da wancan wanda ya allaka da mala'iku ko da aljanu. Shi wannan da mutum ya allaka, kaga akwai yiwuwan a san yadda shi tunda mutum ne. Wancan kuma ba a da hanyar sanin yadda su, shi yasa aka ce a take a nan sakin ya zartu. Aw la yushbihu al-bulughu ilayhi, ko kuma ya allaka sakin da wani lokaci wanda a al'adance zai yi wahala ko shi ko ita ko dukansu su kai wannan lokacin. Dattijo ɗan shekara 60 ko 50 ya ce matarsa, in Allah ya kai mu shekara 100 masu zuwa nan ke sakakkiya ce. To kaga dai a al'adance da zai wuya su kai shekara 100, amma ya ƙara 100n bai san inda yake ba sosai. Da haka wannan ba komai a kansa. Ko kuma ya ce au ɗallaktuki wa ana sabiyun, kuma da wata yana ɗan ƙaramin yaron ya aure ta, sai na fasa kiki lokacin ina yaro. To wannan babu komai a kan shi. In ya tabbata dama ya aure ta ɗin yana yaro ɗin, to yana ba da labari ne kenan. Ce in yana ba da labari, na fa taɓa sakin in ina yaro, alhali ina yaro, to wannan babu komai a kan shi. Sakin yaro dama ba tabbatacce ba ne. Amma idan yana irin bakan maganan nan ne, bai aure ta yana yaro ba, to ta saku. Ya ce ya sake ki, ya sake ta tun ina yaro ma, kuma dama ba a yaron ya sake ta ba. To yanzu ba labari ba a yaro ya aure ta ba, yanzu ba labari yake ba ta ba, ina ba ta labarin saki, ya sake ta. Kaman mukila a Hausa in mutum zai irin wannan mubalaga ko ba'ar shaba, ya ce ya sake ta tun shaɗan na kudu. To wata yana sai kawai ya sake ta kenan, ba san lokacin da shaɗan ke gudu ba, yana nufin tuni kenan shi. Ko kuma ya ce idan mittu, au mata mittu kenan, au in mittu. To duk idan ya faɗi wannan, ya ce idan mittu, idan na rasu, ko lokacin duk da na rasu, ko in na rasu, to ke sakakkiya ne. Ko kuma in kin rasu, ko duk lokacin da kika rasu, ko lokacin da kika rasu, ke sakakkiya ne. To ai ba a sakin matacciya, matacce kuma ba ya saki. Wannan duk ba komai a kansa. Illa an yurida nafiyahu, sai in yana da niyyar kore mutuwan ne, irin kangararrun nan ne, shi yana ganin ma ba zai mutu ba. Ana samun irin ɗaiɗaikun annan masu aƙidan sai an ga mutum ya mutu shine bai tsara rayuwarsa ba. Sai kai yaro, ai kai malam, ya ce to in ya mutu shi matarsa ta saku, to ta saku tun yanzu, don wallahi sai ya mutu, don zai mutu. To tun da irin ɗaurin ido ne, irin mugun aƙida, to yana faɗa haka matar shi ta saku. Au in waladat jariyatan, au in hamalat, a In walatti kai, ashe yana magana da ita ne. Au in walatti jariyatan au in hamalti illa an yada'a marratan. Matarsa ne tana cikin tsarki, ta samu tsarki, bai kuma taɓa ta ba, ba ta da kuma wani alamun ciki. Kawai sai ya ce in kin haihu, in kin haifi jariya mace, ko in kin yi ciki, to kin saku. To wannan lashi alai, ba wani abu a cikin su, tun dama ba cikin ba magana haihuwa. Illa an ya da'a marratan, sai in ya take ta, ko da ko so ɗaya ne a cikin tsarki. In dai ya take ta a cikin tsarki, ta samu tsarki ya take ta, kuma ya faɗi wannan maganan, wa in qabla yamini, ko da ko kafin rantsuwansa ne ya take ta, in dai ya take ta cikin tsarki ya faɗi wannan, to in ko ta haifi ya macen ta saku, ko kuma in cikin ya bayyana ta saku. Ka in hamalti wa wada'ati, kamar inda ya ce matarsa in kin yi ciki kin haihu, kuma tana cikin tsarkin da ba alaman ciki, ban tuna maganan haihuwa, to babu komai a gare shi. Amma idan ya take ta, to in ta cikin ta haihu, tana haihuwa ta su. Aw mutamilun ghairu ghalibin, ko kuma ya allaka sakin da abin da zai iya yiwa ko da ba ko galibi ba. Wantuzira, sai a saurara faruwan abun, in ya faru shikenan sai saki ya tabbata. In asbatin, in ya tabbata abun shikenan sai saki ya tabbata. Ka yawmi qudumi zaidin, kamar ya ce dan uwansa ne Zaidi ya yi tafiya, ya ce ran duk Zaidi ya dawo kin saku. To kun ga ya jingina sakinsa da dawowan Zaidu, wani abu ne mai yiwa ya dawo daga tafiya. To sai a jira tana na a matarsa sai ran da Zaidu ya dawo. Wa tabayyana alwuqu'u awwalahu in qadima fi nisfi, sakin ya auku awwalahu tun farkon yini, in qadima fi nisfi, in ya dawo tsakiyar yini. Ba na kawai sai ga Zaidu yau ya dawo da azuhur, tsakiyar yini kenan. To sakin ya tabbata tun farkon wuni, tunda ya dawo rabin yini kenan. Da suka cewa akwai fa'ida haka, in lokacin da ya dawo a tsakiyar wuni da rana tsaka tana al'ada, to bai saki matarsa cikin al'ada ba, saboda cikin ya riga sakin ya riga a tun farkon yini na lissafin ya faru. Wa illa an yasha zaidun misal in sha'a, badda saki bi auku ba inda irin inda ya ce in sha'a zaidu, ke sakakkiya ne in Zaidu ya so. To shi ma ce ne misali in sha'a ne, iri ɗaya ne da in sha'a. In sha'a malamai sun yi ittifaqi cewa ke sakakkiya ne in Zaidu ya yarda. To wannan in Zaidu bai yarda ba shi kenan saki bai tabbata ba. Shi kuma illa an ya sha'u ya sha bamban, shi sakin ya auku ne sai in Zaidu ya ɗauke sakin, ce ya ce ya sake ta sai in Zaidu ne bai yarda ba. To shi na akwai saɓani tsakanin malamai, shin Zaidu zai iya ɗauke wannan sakin ko ba zai iya ɗauka ba? To wannan a larabci ne cewa ya sake ta sai in Zaidu ne bai yarda ba, bai so ba. Wannan kuma ya ce ya sake ta in Zaidu ya yarda. Bi khilafi illa an yabdu wali, saɓanin inda ya allaka sakin da cewa in ya bayyana masa. Wannan ma mun sha an yi bayanin sa a baya, ya ce matarsa sakakkiya ce in ta je guri kaza in ta bayyana masa. Kamar dai da Hausa ya ce in kin tafi guri kaza akwai bayyuwan in ta bayyana masa sake ki. To wannan ba za a ce ta saku ba, sai lokacin ya yi abin ta bayyana masa, ya bayyana masa, sai ya hukunci da shi. Haka yake cewa kan nazar wal itiki, wannan sai shigo maka da hukuncinsu. Ya ce kamar a dukkan waɗannan illa an yi sha'u Zaidu ɗin nan, illa an yi sha'a Zaidu da waye in sha'a, kamar haka yake a hukuncin alwashi da yan tabawa. Mutum ya ce ya yi alwashin zai ciyar da fakirai 10 yau in Zaidu ya yarda, sai da in Zaidu bai yarda ba, ko kuma in ya bayyana mun na ga yanayi zan ciyar da miskinai 10. To duk shi ma irin hukuncinsu ne. Bai lizimce shi din ba sai in Zaidin ya so ko kuma in bai bayyana masa din ba. Wal it ya kama yanta, ya ce ya yanta bawansu in Zaidi ya wafaka, sai dai in Zaidi ne bai yadda ba, ko kuma in nan duba an ga yiwuwan na yanta wani. To duk hukuncin su ɗaya da irin wannan alwashi da saki da yantawa a irin wannan yanayi. Allah ka amfani da mu. Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu tashi wata mas'alar. Wata ɗan ƙarin bayani irin waɗannan abubuwan za mu riƙa jin karatun kamar bai da wani daɗi. Saboda kalcin Balarabe ne, shi Balarabe magananne ne, irin wannan abubuwan duk mai sauƙi ne ya riƙa faɗin su a harshensa. To mu ma muna ɗan jefi jefi irin namu, shi yasa idan akwai kwatankwacinsa sai mu ƙoƙarin mu kawo in yadda shi Bahaushe ke yin nashi. Amma wannan ba wai in kana hulɗa da Laraba za ka ji abu ne mai sauƙi ya faɗa maka wannan a cikin gaddama ko rigima ko in an ɓata masa rai. A halari za ku ji na cewa aimanin talak da rantsuwar saki. Mun daɗe wani ana rasa mamaye ma rantsuwar saki. Kowanne sai ya fasara da yadda ya fahimta. Amma da muka zauna da Larabawa sai muka gane abin da suke nufi. Mun aiki da wani muna zaune. Duk irin masu musun nan da gaddama, duk musu sai ce alayhi talaq. To shine rantsuwar sakin. In ba haka mata ta tasu. Ga gaddama duk jumla biyu uku sai ce alayhi talaq ko bai da mata. Kuma ya girma ya kusa musu. Sai to kai to me alayhi talaq inda ba ka da mata. To haka culture su ne. To shi sa za karatun kamar muna ɗan nesa da shi. To Allah ka amfana da mu. Ko ba komai da ilimi ne in ta kama za a samu irin namu da yadda za a fi da shi. In akwai tambaya sai a ɗani. Alaikum salam.
Akramakallah, ba tambaya ba, sai dai observation tun da ka ce bai da yawa bai alakantu da kalcin malam ba. Za a iya yi summarizing ɗin ta yadda in an yi kaza a irin rayuwar mu na nan saki ne, in ba a yi ba in ina cikin karatun zai yana ta zama wani jagora.
To ana sauri kenan. Ba syllabus ba ne ba.
A wai saboda mu fa'idantu da kada kan muka fita cikin.
Ya haka din ake yi idan an ga wanda ya daidai da na namu za mu iya kawo shi yadda shi mai Bahaushe ke faɗi ko ke ai ana kawo. Kamar wancan maganar da ya ce ya saki matarsa tun yana yaro. Magana ce mai harshe biyu. In ya tabbata ya aure tun yana yaron ne kuma yana nufin ya taɓa sakin ta a yaro, ba matsala. In kuma yana nufin shi ya sake ta kan mata tsammanin tun yanzu tun yana yaro. Kaga ai bakan magana ce ko? Tunda ba a yaro ya aure ta ba. To shi dan zamani ba shi sai ya ce shi tun yaushe sake ta ma, yanzu ba ya sake ta, ce tun ma ne na sake ta tun shaɗan na gabas. Ta kai mata ka bana tana ta jijjiga ka ne wani. Kai ya ne caba na sake ta shi yaushe tun shaɗan na gabas kuma yanzu ya sake ta. To kaga irin waɗannan abubuwan ne. To ana ƙoƙarin kawowa. Sannan kuma shi akwai abu guda biyu. Na farko, wasu abubuwan sun riga sun zama kalcin ilimin da kuma kalcin al'umma, ba su iya barin su ba ko da tarihanci suna karanta su. Sannan kuma na biyu, akan samu waɗansu kyasa-kyasai a zamani wanda ake kharraja. Akwai abin da ake cewa a shari'a a fiqhu at-takharijul fiqhi. Idan wani abu ya faru sai a ga a wani babi ko a wata matsala ne a maganganun malaman magabatan za a yi ɗaurawa. Saboda shi shari'ar musulunci ko ilimi na addinin musulunci yana darajarsa, yana samun darajarsa ne na yanzu idan yana da goyon bayan da da baya.
Mu shine ana ake gina, ba kawo misali ilimin ɗabi'a ba ne. Kawo misali kai sarkin ruwa mai harkan injiniyar ruwa, in za ka yi research ana so kawo abin da ke sabo. Research ɗin jiya ya fi na shekaran jiya daraja, tunda an ci karuwa ne, ɗabi'a ne. Domin kuma na shekaran jiya ya fi na yau daraja. To da haka ana gina waɗansu matsaloli da suke faruwa a yanzu ko a zamani a irin waɗannan abubuwan, tunda akan ƙa'ida su ma aka faɗe su, sai ya zamanto su ma na yanzu an ɗaura su akan wancan ƙa'idan, sai a ba da misalin su da waɗannan abubuwan da su da suka faru kamar misali na taɗabiƙi. Wallahu alam. Na'am.
Akan dai shi wannan wanda ya ce ya yi saki tun yana yaro. To za a yi la'akari da halin da yake ciki cewa yana da hankali a yanzu ko kuma yana da taɓin hankali ne sanda ya magana?
Eh, ai yanzu shi wannan misalin da aka kawo, shi yana ba ta labari ne, ko shi ma an riƙe masa ko bai mance ba. To wannan yake nufi, to ba saki ba ne. Idan kuma yana nufin ya sake ta ne, sai ce wa ana sabiyu, irin dai kan bakan maganan nan, to saki ya tabbata. Abin da suke yake nufi kenan a nan. Ina fatan na fahimci kai ban taka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah, tambaya da shi ne, misali mutum ne yake da mata a gida, na tana tare da mahaifiyarsa a gida ɗaya, shi kuma yana yawan tafiye-tafiye. Sai yake yawan zuwa idan ya dawo ya ji matsala tsakanin matar da mahaifiyar. Kuma an tabbatar masa matar ce take ba da matsala. Sai mahaifiyarsa ta ce mata kar ya mata komai. To wai bayan sun abu nan da mahaifiyarsa sun koma gefe da matar, sai ya ce mata daga yau in har kika sake yi wa mahaifiyata abu kaza.
Suka musguna mata.
To ya sakin yake kun bayan ya tafi kuma ya kai abu?
Shikenan.
Ta saku?
Eh. Ya ƙara musguna mahaifiya ta ke sakakkiya ce. Ya ci kaɗa. Na tsohuwa ta ce ya haƙuri kada ya ɗauki matakin komai. Kun san yanzu zamani ya kai ma sai a soki an fi sukan uwar mijin. Mata yanzu. Kuma sun mance su ma iyayen miji ne. Tun suna haihuwa. Duk da akan samu kuma masu matsaloli. Amma matsalolin tsofaffi ai haƙuri aka ce a yi da su. In bai da inda zai aji tsohuwar su sai na gidan ta yi haƙuri mana. Su zauna lafiya ta girma ba ta iya zama da mahaifiyarta ba. To haƙuri ake yi. Allah ka zo.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, kamar akwai saki da ake magana da farko bisa na gaya magana kamar baka ɗan da fahimtar shi ba.
Eh.
Akwai sakin da aka ce mutum yana yi cikin wani yanayi, kamar cikin fushi. Wanda kamar aka ce idan yanayin ya kai.